Littafin Zaɓin Wa Zan Bi, kashi na 14. Tsaye yake harɗe da hannayensa a ƙirji, idanunsa kansu. Fasa shiga ta ta koma baya kaɗan, idonta har lokacin kansa. Shi ma kallonta yake, fuskar nan babu wani annurin kirki. A'a, ya kuma kika fasa shiga, madam? Bata ko kalle shi ba ta furta, "Eh, na ga yayana ya zo ɗauka na ne." Fadila ta riga su shiga motar, bata san wainar da ake toya ba. Ta ɗan leƙo ta side ɗin da yayan nata ke tsaye tana kallon sa. Ya kuma ya na gan ku kun tsaya nan, ba yanzu za mu tafi ba ne? A'a ƙanwata, wai ta fasa bin mu ne kawai. Saurin fitowa ta tana ɓata fuska, haba mana don Allah, ki zo mu ajiye ki gida, kin ga ai bai kamata a ce mun tafi mun bar ki ke ɗaya a nan ba. Murmushi Unesa ta yi mata kafin ta bata amsa ya ƙaraso, hannayensa a zube cikin aljihu. Da sallama ya iske su kafin ta bata amsa ya ƙaraso, hannayensa a zube cikin aljihunsa. Da sallama ya iske su, fuskarsa a ɗan sake, hannu suka yi da yayan Fadila, sannan ya maida hankali kanta yana sakin mata murmushi, ƙanwata, mu wuce gida ko? Na sai dai kin gaji sosai da jira na. Sai da ta faki idon su Fadila ta zabga masa harara, sannan ta yi wa Fadilan sallama ta yi gaba abunta. Sallama shi ma ya musu, sannan ya bi ta da ɗan sauri har ya cimma inda take. Hannunta ya saurin danƙowa ya riƙe, ke mene haka? Ke duk inda kika sai kin yi ɗan hali? Ban sani ba. Kallonta ya saki yayi ya sake ta ya saki kwafa kaɗan. Kar ki kuskura ki sake ce baki sanin ba. Idan an faɗa me za ka yi? Zan yi maganin ki ne kawai. Bismillah mafashi. Bata kai ƙarshe ba ya dalle mata baki, da sauri ta dafe bakin saboda azabar da ta ji ya ratsa ta. Ɗagowa ta ta kalle shi, idanunta cike tab da ƙwalla saboda ta ji shigar abin da ya mata. Bai ko kalle ta bai cigaba da faɗin, dilla da dan ma kin samu na zo zan taimake ki na ɗauke ki, shine zaki nema min rashin kunya. Wallahi idan kina hauka kin san inda ya kamata ki dinga yin sa, dan ni dai wata rana zan iya ɓalla ki. Kar ka fasa. O, baki ji ba kenan, to Allah ya baki sa'a. Ki ci gaba da min irin wannan maganganu, ki ga yadda za mu yi da ke wata rana. Tsaki ta ja mai sauti, ko kafin ta kai ƙarshen tuni ya datse mata shi ta hanyar sakar mata rankwashi a tsakiyar kanta. Kut kut mai wallahi kar ki sake ki zage dan yanzu ba sai an jima zan yi ƙwallo da ke a nan wurin. Ƙunƙuni ta shiga yi, nan ma ya sake kai mata bugu, ta yi saurin kaucewa tana faɗin, mugu azzalumi. Saurin shigewa baya ta yi ta kulle. Shiga motar yana sakin kwafa, haka ya zauna ya ƙi tada motar, ya yi zamansa nan haɗe da rufe idanunsa. Shiru suka yi dukansu, babu mai cewa komai har tsayin wani lokaci. Da ta gaji zaman ta kallo shi ta cikin miro tana sakin sirrin tsaki, malam ni da Allah idan ba ka tafi to zan fita na hau wani abu ya kai ni gida. Kar ki fasa. Yana faɗa haka ko ya ji an buɗe murfin mota an fice. Ɗago kansa yana sakin murmushi, Allah raka taki gona, ya faɗa cikin ɗan ɗaga murya. Bata juyo ba ta kama hanyar fita daga gate ɗin makarantar. Layin shiru, haka ta fito ta fara tafiya abunta cikin sauri-sauri, tana yi tana waiwayen bayanta. Ganin babu kowa sai ita kaɗai yasa ta fara jin tsoro, duk da dai bata son ta koma, ta fi son ta yi tafiyar ta ita kaɗai. Kamar yadda ta faɗa masa za ta fi kuma ya ba ta dama, bai kamata a ce su koma taron ba. Kamar daga sama ta hango su su uku suna tahowa ta gaban da, duk da ta ɗan razana da ganin yanayin su, hakan bai hana ta sake yin jarumta ba, ta ci gaba da tafiyar ta. Kai ku dakata, kun kuwa ga abin da idona ya hango min? Ɗaya daga cikin su masu tawar ya faɗa yana ɗan sassauta tafiyarsa. Kai dai baba bari ko ai wannan cikar shikar da ganin da za ta yi gwaɓi, daga ganin ta kaga kalar gidan madara. Sake tsorata ta yi da jin maganar da suke nan da ta danƙe jakarta sosai tana ci gaba da tafiya cikin sauri har ta gota su. Wai yanzu baba muna gani za ta wuce ba tare da mun wani abu daga gare ta ba? Ka wallahi ni ma dai abin da nake tunani kenan. Kalli fa yanda take kai ka gani ka san ba kayan banza ba ce ko? Gaskiya dai ni kam yawuna ya gama tsinkewa baba, baran in iya haƙuri ba. To kawai mu bi ta ko da zuwa can layin ne mu ƙaddamar mata da aiki. Hakan kawai za mu yi mu fasa kawai. Binta suka fara yi, ganin haka yasa Unesa ta ƙara sauri, saurin su ma suke da son tarar da ita. Ko da ta waiwayo ta ga sun kusa cimma ta, tuni zuciyarta ta bata shawarar ta ari ta kare. Bata ko gama tunanin ba ta ce, kafa mai na ci ban baki ba. Ta dafe jakar ta yi ta fara sheƙa gudu iya ƙarfinta. Su ma ko ganin ta aro ta kare suka ara suka yafa nasu. Nan tsere ya kaure tsakaninsu da Unesa, tana gudu suna binta har sun kusa cimma mata, kawai sai jin ƙarar horn suka yi a bayansu. Motar da ta nufo su gadan-gadan za ta share su yasa suka sake yunƙurawa a guje tare da kaucewa gefe suka faɗa wani layin daban. Kaucewa da suka yi daga inda take ya sa ya yi saurin jan birki. Murfin motar tura ba tare da ya yi magana ba. Tsayawa ta tana haki, ganin haka ya sa shi kallon dalla malama kin ɓata min lokaci ne. Tana hakin ta ɗago ta zaka masa rato, na ce maka dole sai ka ɗauke ni, haka ma zaki ce ko an faɗa ɗin. Ni na ce ka tsaya ko kuwa ra'ayin kai ka tsaya? Shikenan, kar Allah baki ikon to Allah kuma ya sa ba su tafi ba.
Sake biyo ki. Duk ma abin da suka ga dama su yi miki, menene ruwana a ciki? Jin abin da ya faɗa ya sa ta yi saurin miƙewa da ɗan durƙusa, dan da ta ɗan durƙusa ta dafe gwiwoyinta. Waigowa ta tana kalle kalle, gani ya kama murfin motar zai rufe, ta yi saurin riƙewa ta faɗa ciki. Dariya ce ta so ƙwace masa, amma ya yi ƙoƙarin dakewa. Ba tare da ya kalle ta ba ya tada motar yana faɗin, "Mara kunya, ƙarya kawai. Ashe ke ɗin matsoraciya ce har haka? Ai da kin isa sai ki tafi kamar yadda kika ce." Bata kula shi ba ta rufe ƙofar tana jingina bayan ta jikin seat. Wanda ta hango a gefen ta kai hannu ta ɗauko, har ta ɓalle murfin ta kai shi bakin ta ya saurin ƙwacewa yana hararta, "Mene hakan to zaki wani ƙwace? Zaka wani ƙwace? Kina hauka ne zaki sha ruwa yanzu bayan kin yi gudu? To menene ruwanka a nan da zaka sa min baki?" Dallawa dan waiwaya ya kalle ta, "Ke matsalar kenan, kin cika tsiwa. Banda rashin hankali, an faɗa miki ruwa ake fara sha idan mutum ya yi gudu? Kar dai ka ce min mahaukaciya ba, na ji kana cewa rashin hankali. Ni dai ai baki ji na faɗa ba, amma dai kin san ke ma baki a cikin ajin masu hankali. Mahaukaciya ce ni kenan dan bani da hankali. A'a, tsaka tsaki dai nake nufi." Harara ta sake zabga masa tana sakin kwafa, shi kuma ya juya kansa yana murmushi. Tun daga haka bata sake kula shi ba, duk yadda take ya ta takalar ta da zancen, shi ma da ya gaji ya ja bakinsa ya shiru. Tafiyar ta koma ta kurame aka hau suka isa gida. Ko da ta fita bayan ya yi fakin bata waiwayo ba, iya ƙarfinta ta buɗe murya inda ta san zai jiyo ta tafi, "Idan har ina da hankali to kai ma kana da shi, idan kuma bani da shi to ajin mu ɗaya da kai." A guje ta ƙarasa shigewa falon. Sarai ya ji kuma ya fahimci inda zancen ta ya dosa. Kwafa a fili ya furta, "Lallai yarinyar nan ta raina ni, amma babu komai, zan gyara miki zama ne. Son." Allah kai mu duk lokacin da za a gyara mata zaman nata. Falon ya shigo, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Yana shigowa suna haɗa ido, saurin miƙewa ta ta saɓi jakarta za ta bar wajen, yayi saurin dakatar da ta, "A'a ƙanwata, ina kuma zuwa?" Kamar za ta ce masa bata sani ba, sai kuma ganin idon su Ummi ya sa ta ɗan yi masa murmushin yaƙi tana faɗin, "Wallahi yana wanka zan je na ɗan yi, na gaji sosai." "Ko ashe ke ce da baki yi wanka ba yasa na ji falon na ɗan tsami tsami." Tsuke fuskar ta yi don ta gano abin da yake nufi. Hararansa ta yi kawai ta miƙe abin za ta fice a gurin. Yar dariya su Ummi suka saka musu, kukan dai daga kai har ƙanwar naka ba kwa gajiya da zolayar juna. Dan murmushin yaƙe musu kafin ya juya da sauri kuma ya furta, "Ƙanwata, idan kin gama abin da zaki, ina son ganin ki a lambu, akwai magana da nake so mu yi." Kamar ta ce masa ba za ta zo ba, sai kuma ta kaɗa kai kawai haɗe da barin wajen, cikin ranta tana mita da faɗin, "Babu inda zan je wallahi." Da haka ta haura sama ɗakin ta shige. Tun daga inda take ta fara cika kayanta. Ko da ta shiga cikin ruwan, kwanciyar ta yi tana jin daɗin yadda ruwan ke ratsa jikinta yana warware mata gajiyar da ta kwaso. Da ƙyar ta haƙura kasala da take nuƙuƙusa ta yi wanka. Ko da ta fito saman gado ta yi abun da bayan ta saka kaya masu ɗan sauƙin nauyi ta yi kwanciyar ta. Bata jima ba bacci ya gaba da ita, kasancewar tana fashin sallah rana ya sa bata ko damu da adadin lokacin da za ta kwashe tana bacci ba. Nan ta nausa cikin duniyar baccin gajiya, bai kuma dama ta tara baccin kwanaki a kanta. Tun da ya koma ɗakin yake ta sake sake abin da zai mata wanda ba za ta taɓa mantawa da shi ba, wanda kuma zai sa ta koma jin tsoronsa. Duk inda ta ji muryarsa za ta yi ƙoƙarin barin gurin. Ƙwaƙwalwarsa duk ta cunkushe kan tunanin abin da ya kamata, amma sam ya rasa gano mafita. Haka ya haƙura shi ma ya kwanta. Lokacin da ya yi ba zai iya sake fita ba. Daga haka shi ma bacci ya ɗauke shi mai nauyin gaske. Kwana 2 da kammala exam ɗinsu, amma har wannan lokacin kullum ne Unaiza sai ta yi ramuwar bacci da rana. Idan kaga ta fito to ƙaddara yunwa ce ta fita ta. Bayan wannan kuwa babu abin da yake sawa ta fita. Tashin ta kenan daga bacci da misalin ƙarfe 3:15. Sauka ta daga kan bed tana miƙa kallon agogo ta yi ta saki tsaki, sannan ta zura slippers ɗinta sai toilet. Brush ta fara sannan ta yi wanka. Ko da ta fito, maimakon ta nufi wajen mirror sai ta yi kwana daidai kusa da bedside drawer ta tsuguna tana janyo loka ƙasa. A hankali ta ɗago wayarta da ke ciki a kwance, sai da ta yi murmushi sannan ta miƙe tana barin gurin. Akan silsila ta kunna, rabonta da ita tun kafin su fara exam. Bayan ta gama updating kanta da komai ya zauna muhallinsa, ta ajiye ta gefe ta shiga shafe-shafe har ta yi ta gama, sannan ta miƙe ta nufi wajen kayanta. Tunani ta tsaya yi na kayan da ya dace ta sa. Zuwa wani lokaci ta haƙura da ruwan ido ta ɗauki mai ɗan dama-dama, Kano ta rufe tana juya. Bayan ta kammala wayanta ta ɗauka ta hanyar ficewa kamar kowane lokaci. Haka ta ratsa cikin lambun ta zauna saman grasses, ta zauna saman ciyawu tana buɗe wayanta haɗe da soma game. Kamar wasa kira ya shigo wayan nata. Tsayawa ta yi tana kallon lambar tana nazartar lambar.
Kasancewa bata san namban ba yasa ta cigaba da kallon ta har kira ya kusa katsewa, sannan ta yi ansa. Muryar ta a sanye ta yi sallama, daga can gefe aka amsa mata har suka gaisa bata gane mai magana ba, kamar za ta tambaya kuma sai ta yi shiru ta fasa. Yar uwa, Fadila ke magana, na san ba ki gane ba idan ba na miki bayani. Eh, na gane. Fatan kun je gida lafiya, ya bayan rabuwa? Alhamdulillah kam, sai alkhairi. Ina ƙara godiya dai bisa alkhairi da kika kuma abun ma ya ce na miki godiya sosai. Dan murmushi ta saki tana faɗa, kai amma na ji kunya wallahi, yanzu dan wannan abun shine har sai da ki faɗa Abba. Ni dai gaskiya da na san haka ne ma da ban nemi nan baki nan ba na ba. To ai ki haƙuri yar uwa, Allah kin ga bana son yin ƙarya ne, shi yasa ko da Daɗi ya tambaye ni ya zan ban ɓoye masa ba, duk da yayana ya hana ni, amma kin ga ba wani abu ba ne dan na faɗa ko. Eh, gaskiya wani abun ne da kin san kawai kin bi maganar yaya. A gaskiya wani abun ne da kin san kawai kin bi maganar da yaya an zauna lafiya. To ai gaskiya bakin ku haɗe yake, saboda Allah kawai sai ku sani na yi ƙarya. A fa mu ba mu ce ki ƙarya ba, ai da kin faɗa haka gyara zance za a kira shi. Ai da kin faɗa hakan gyaran zance za a kira shi. Anyways, ni fa turanci ba na son ya zo. Ni dai kawai na faɗa kuma ya ce na miki godiya sosai da yawunsa, insha Allah kuma za mu zo har gida mu ƙara miki godiya. Kai Fadila, dan Allah yanzu abun ya kai haka kisa dole sai an zo miki godiya, dan Allah ki bar su, kada wani ki taso su. Ni dai gaskiya ban ji daɗi ba wallahi da abun ya zama haka. Dan Allah ki ce Abba su bar shi ba sai sun zo ba, kin yi. To shikenan, yau ko ke ba, na gode sosai da kira kika, insha Allah za ki ji. Ni ce da godiya. Yawa ga mom za ku gaisa. Murmushi tana faɗin, baki da dama ke kan wallahi. Da salama mom ɗin Fadila ta amsa waya, a ladabce take gaishe ta. Bayan sun gaisa ita ma mom ɗin ta yi mata godiya bisa abin alkhairin ta ma ƴarta. Nuna mata Unaisa ta yi babu komai yi wa kai ne sosai, mahaifiyarta ta ji daɗi a ranta. Nan ta sake miƙa wa Fadila wayan, suka ɗan taɓa hira. Suna cikin magana kunnen Unaisa ya kwaso mata maganar yayan Fadila. Haka kawai ta ji duk ta diririce, ita da ba a gabansa take ba. Tun ta fara neman nutsuwa ta rasa. Saurin sallama ta yi wa Fadila akan za ta yi wani aiki. Daga haka suka ajiye wayar, dogon numfashi ta saki, sannan a hankali ta kwanta kan ciyayin tana kulle idanunta, hannunta ɗaya dafe da kanta. Zaune yake, amma tun daga fitowarta har lokacin da ta ɓata tana waya da duk wani motsi ko jin za ta yi duka akan idanunsa, duk yana iya hangenta. Kamar wanda aka sa ya miƙe fito lambu ya nufi cikin nishaɗi da son ya yi tsokana, musamman da ya kasance kwana biyu ba su haɗu ba. Bata san da zuwansa ba sai ƙamshin turarensa da ta tsinto. Da fari ta yi tunanin ko wucewa ya zo ta wajen. Jin ƙamshi ya tsaya a gun kuma sosai take jin sa a cikin hancin ta yi saurin buɗe idanunta tsaye. Tsaye yake har lokacin a kanta yana kallon ta fuska ɗaure, ita ma ɗaura nata tana saurin tashi za ta bar wajen. Shi saboda kin raya ni na ce ki zo ina neman ki amma kika wani ki zuwa ko? Bata samu damar bashi amsa ba wani kiran ya sake shigowa wayanta. Kallon numban ta tsaya yi. Ta san wannan kan ba numban Fadila bace tunda ta yi saving yanzu, amma ko ma waye bari ta ji don ta san numban ta wanda suke da ita a ƙayyade suke. Dab da za ta ɗauka kiran ya katse, ɗan gajeren tsaki ta yi kafin ta yi wani yunƙurin, tuni wani kiran ya sake shigowa. Sai da ta ƙara numban kallo sannan ta ɗauka da sallama. Muryar da ta ji ne ya sa ta sake duba numban tana mamaki har cikin ranta. Ko tambaya take, garin ya ya samu namba na? Ranki ya daɗe, fatan kina lafiya, kiyaye gida? Lafiya ƙalau, ta faɗa tana ɗan tsuke fuska duk yadda gaban da ke tsananta faɗo. Sunana Abbas, na karɓi numban ki ne a wajen Fadila, ina fatan kuma ban takura ki ba ko na ɓata miki rai bisa hakan da na yi. A'a, ko kaɗan raina bai ɓaci ba. Na gode sosai. Ai muna da godiya bisa abin da kika Fadila, muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci. Amin, amma dai kan wannan godiya da kuke yi ai har yayi yawa na kuma ni ban yi don ku yi damin godiya, duk da haka dai ai ya cancanta idan an maka abun da ka ji daɗi ka yi godiya. Kin manta Ubangijin ma ya ce lalle ne idan na yi muku wata irin ni'ima ku gode min, kuma da sannu za a ƙara muku, wanda kuma ya kafirta ni'imar Ubangiji da na ni'imar da na masa ko ya butulce, to haƙiƙa azaba ta mai raɗaɗi ce gare shi. Kin ga ko ya kamata mu ma dan ai mana abu mu yi godiya, shi kuma wanda ya aka yi godiya kar ya tsaya mutane gwiwa, yana da kyau ya amshi hakan a matsayin jin daɗi mu bisa alkhairinsa gare mu, ba wai ya ga laifin mu ba. Murmushi ta mai ɗan sauti wanda sai da ta ji shi har tsakar ƙwaƙwalwarsa. To Gimbiya Unaisa, sai da ya ji shi har tsakar ƙwaƙwalwarsa. To Gimbiya Unaisa, bari in bar ki haka sai zuwa wani lokaci idan Allah ya kai mu. Na gode da bani aron lokacin kika yi. Na gode ni ma haka. Okay, bye. Aha, bye. Sauke wayan a kunnen ta yi tana murmushi daidai lokacin da ya tullo mata tambayar da wa kike waya.
Da sauri ta ɗago ta kalle shi, ita kan kusan ma sai ta iya cewa tun ɗazun bata san yana nan ba har wannan lokacin, a zatonta tuni ya tsufa da barin wajen. Harara ya saka mata yana faɗin, da ke nake magana, kin wani tsare da ido kina kallo. A fusace ta ɗago, bara ta jure dinga sa mata ido kan al'amuran ba kamar yadda bata saba masa ba, shi ma kawai ya yi uzurin gabansa kada ya wani damu da nata uzurin. Ba sani ba ɗin. Miƙa hannunsa ya yi fisgo ta har sai da ƙirjinta ya gogi jikinsa, wanda haɗuwar gogunan jikinsu ya sanadiyar tashin wani mugun electrician da ya haddasa tashin wata gagarumar gobara a cikin jikinsu. Da saurin sakin da yana matsawa baya sake da haɗe da sake haɗa fuskarsa yana nuna ta yatsa. Malama, na faɗa miki dai ki mai da hankalinki cikin jikinki, idan kuma ba haka ba wallahi ranki zai yi mummunan ɓaci. Ban faɗa miki bana son wannan ansar ba? Oho, ni ma na sani maka. Bata ƙarasa maganar ta ba ya bige bakin da ɗan ƙarfi. Saurin riƙewa tayi tana kallon sa, kar ki sake min irin wannan kallo, idan kuma ba haka ba wallahi sai na yi maganin ki. Kada fasa ɗin kawai. Kawai kaga ina zaune a gidanku shine zaka dinga min wulaƙancin da ka ranka ke so. Ai na ga dai ba kai ka haife ni ba bare ka sa min doka akan rayuwata. Me ruwanka a cikin rayuwata? Ka ƙyale ni mana na yi rayuwata ni kaɗai kamar yadda na fara ta ni kaɗai. Akan wani dalili zaka ɗora min karan tsana kowane lokaci sai ka sa raina ya ɓaci, sai ka sa min raina ya ɓaci? Me na yi maka da zafi da har yake jawowa kake takura min? Na san ni dai baka tare min ko ba, amma kai kam na rasa dalilin ka na min duk waɗannan abubuwan. Sai ka ce ba ni da ƴanci a matsayina na ƴa mace, me yasa sai ni kaɗai zaka takura? Dan girman Allah ina roƙonka da ka fita a rayuwata, kai naka na yi nawa. Ban hana ka ba, ni ma kar ka hana ni, kowa ya ji kansa, amma ban son takura da kake min har ga Allah. Amma idan ka ga roƙon da na maka bai gamshe ka ba, kana iya ci gaba da yi, amma ka sani zan barka da Allah akan ya fidda min haƙƙina a kanka a duk lokacin da ka zalunce ni, dan na san shi kaɗai zai iya karɓa min haƙƙina a kanka. Tana gama faɗin haka ko ta fice a gurin da gudu-gudu tana share hawaye. Bayan ta bi da kallo, zuciyarsa ko ba komai cikinta yanzu sai tsabar sanyi da ta yi da irin kalamanta. Hakan ya nuna masa kenan ba ta jin daɗin abin da yake mata. Hancinsa ya ɗan ja, har lokacin bai dawo daga kallon hanyar da ta bi ba. Tausayinta ne kuma ya fara bijiro masa akan abin da yake mata. Ya sani tabbas baya kyauta, amma me yasa ita kuma take masa tsiwa? Wata zuciya ta bashi amsa, duk dan kana takura ta ne sa take maka rashin kunyar ai. A fili ya girgiza kai da faɗin, kai ba haka ba ne gaskiya, dole dai ita ma da halinta shi yasa ma hakan ke faruwa, amma bari mu gani zuwa wani lokaci. Idan har ta ci gaba da min tsiwar nan ai zan tabbatar da gaskiyar al'amarin. Huci ya fitar mai zafi daga bakinsa, hannayensa zube cikin aljihunsa ya kama hanyar barin wajen yana ƴan tunane-tunanensa. Zuciyarsa ta fara zafi tuna irin kalaman da ta yanko masa na ƙarshe, wanda har hakan ya sa suka shiga amsa kuwa cikin kunnensa. Don girman Allah ina roƙonka da ka fita a rayuwata, kai naka ne nawa, ban hana ka ba, ni ma kar ka hana ni, kowa ya ji da kansa, amma ban son takura da kake min har ga Allah. Amma don ka ga roƙon da maka bai gamshe ka ba, kana iya ci gaba da, amma ka sani zan barka da Allah akan ya fidda min haƙƙina a kanka a duk lokacin da ka zalunce ni, dan na san shi kaɗai zai iya karɓa min haƙƙina a kanka. Maimakon a ce yayi nadama abin da yake mata kamar yadda ya fara a farko, sai ya ji kamar ta ƙara masa ƙwarin gwiwar ci gaba daga inda ya tsaya. Kwafa ya sake yi haɗe da wucewa, shi ma ya bar wajen. Za dai ka shigo hannu. Ko da Unaiza ta koma cikin gida, sama ta koma ta shiga ɗakinta, kan gado ta kwanta a rubda ciki, take hawayen take ta ɓoye su kar ya gani suka shiga sauko mata. Ta yi kuka sosai saboda baƙin cikin takura mata da yake. Haka ta yi kuka rashin ɗan uwanta, tuna irin soyayyar da yake mata, yadda suka rayu da maganganunsa akan irin yadda yake nuna rashin jin daɗinsa a duk lokacin da ya ganta tana cikin ɓacin rai. Su suka ƙara kukanta ƙarfi. Haka ta yi ta fama da tuna abubuwa da dama da suka wuce a wancan lokacin, tuno irin rayuwarsu da soyayya da mahaifinta ke mata, wanda ya zame mata babban gibi a rayuwarta. Ya rayuwa Allah ya sa ta furta, Allah sarki Abba na, Allah ya maka rahama ya gafarta maka kuma ji ƙanka tare da ɗan uwana da sauran al'ummar musulmai baki ɗaya. Na tabbata ba don mai yanke ƙauna ba da yanzu muna tare da yanzu ban fuskanci irin wannan rayuwar ba, da yanzu ina kusa da kai kana tarairaya ta kai da ɗan uwana mai suna kuma abun alfahari na. Sai gashi mutuwa ta min shamaki da ku, baran sake ganin ku ba, baran sake jin muryan ku ba, baran kuma yi hira da ku ba ko cin abinci tare da ku. Haka zalika baran kuma ganin ku ba, bare kuma har ku san irin matsalar da nake ciki a yanzu. Allah ya Allah ka yi rahama, jin ƙai da kuma kawar da ga bayanka masu ƙoƙarin yi maka biyayya. Allah ka karɓi tuban bayanka waɗanda a kullum suke yin laifi kuma suke kallon sa a matsayin laifi, sannan kuma neman gafara ka masu neman gafara ka bisa saɓa maka, waɗanda suke laifi suke kallon sa a matsayin ba laifi ba. Ya Allah ka Na roƙe ka ba su ikon tuba da barin saɓa maka. Allah ka sa ƙarshen mu ya zama mai kyau, mu rayu muna musulmai, mu mutu muna musulmai, sannan kuma ka tashe mu muna matsayin masu yin imani da kai. Kada ta sauke ƙasa bayan ta share hawayen fuskar ta, cikin zuciyarta ta cigaba da addu'a tana roƙon Allah ya yaye mata ƙuncin da take ji a ranta. Addu'ar tafiya da ƙuncin zuciya da yaye damuwa da baƙin ciki ta shiga biyawa a sarai. Haka ta shafe wasu mintuna tana yi kafin wani lokaci tun ta ji zuciyarta wasai. A hankali ta miƙe ta hanyar toilet, fuskar ta ɗauke da fuskar ta wanke, ta ɗauki ƙaramin tawul tana tsane ruwa. A hankali ta ƙura idonta jikin mirror tana kallon da idanunta suka ɗan fara taso. Ajiye tawul ta kai hannunta kan fuskar tana shafawa hankali tana lumshe idanu. Da ƙyar ta iya barin abun da take ta fita. Kwanciya ta sake a saman gado tana jan wayarta. Cikin wayan ta shiga ba tare da ta damu ba ta soma game da son ta manta wasu abubuwan da suka faru a ɗazu. Babu jimawa alert ya shigo wayan, duk da haka dai da ta ji sai kawai ta share shi bata duba ba, sai da ta ga da game da kanta ta fita har wayan yayi zai ɗauke da ta yi saurin sake janye labulen duhun da ke shiga. Message shi kaɗai ne a cikin wayan, hakan yasa ta buɗe, duk da dai ta ga na kamfani ne kamar ba za ta duba ba, ta ɗan rufe idonta a hankali kuma ta buɗe. Take idonta ya kai kan rubutun kai transfer aka mata na ₦5,000. Numban dai da aka kira ta ɗazu. Sake buɗe idon ta yi sosai tana sake maimaita karanta saƙon. Idonta ya ga daidai, fita tayi daga gurin ta fito. Ok, 50,000, 50,000 ne. Sorry, 5,000. Ta fita daga wajen text ɗin, ta fita ta je kan kiran da ya wuce. Oh, ta je tana ta mamaki, ta je ta duba balance ɗinta da sauri suka watso mata ainihin gaskiya abun da ke faruwa. Mamaki ta shige akan wanda ya turo mata da credit har haka 5,000 ne. Komawa ta yi kuma message ta yi copying number, dialing ta tana buɗe speaker har wayan ya kukansa ya gaji ba a ɗauka ba. Kira ta yi ta faman yi amma ko kaɗan an ƙi ɗauka. Daga ƙarshe da ta gaji da kanta ta ajiye wayan tana faɗin ko ma waye ya turo min dai ban sani ba, ko yana sane ko kuma mistake ne, amma dai ko ma waye kan ban ga dalilin da zai turo min credit har na wannan uban kuɗin ba kuma a ce yana sane. Ina ganin dai wani za a tura aka turo min. Shiru ta ɗanyi tana tunanin to amma me yasa da na kira aka ƙi ɗauka, ko dai wanda ya turo ɗin ne da niyya yayi? Kai bana jin haka, amma kuma ai na ga kiran da na yi na ƙarshen rejecting ɗinsa ma aka yi maimakon a ɗauka. Gaskiya ni na rasa gane.